Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 10. Matsanancin kuka Zoha ta fashe da shi. Kada ka ɓoye mini komi, na san ciwona ne ya motso. Tunda na farka na tsinci kaina a wannan hali. Ina fatan ban ji maka ciwo ba, ban cutar da rayuwarka ba. Ya Allah, wannan duk cikin ƙaddara ta ce, na ɗauke ta hannu biyu ya Allah. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar. Jikin Za'im sanyi ya lokaci ɗaya tausayin ta lulluɓe shi. Zoha, ba kuka zaki ba. Kowane bawa da irin ƙaddarar da Allah yake zalabtar shi da shi. Ki amshi ƙaddarar ki hannu biyu. Ki ƙara haƙuri, komai lokaci ne, wata rana sai ki ga tamkar baki taɓa yin irin ciwon ba. Waɗannan kalaman da su Za'im ya ƙarfafa mata gwiwa, ya sa zuciyarta ta tsinke har ta samu kukan ya tsaya. Ba su ɗauki wani dogon lokaci ba suka ci gaba da tafiya tamkar kurame. Kowa da abin da zuciyar shi ke saƙa mashi. Cikin ikon Allah a ranar babu wani abin cutarwa da suka haɗu da shi. Har faɗuwar ranar nan suka yada zango a ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro. Da wasu duwatsu waɗanda aka hura wuta Za'im ya samu ya ƙura masu wuta don wani irin sanyi ne yake da shi jejin. In ba za ki damu ba, ko za ki iya sanar da ni abin da ke damun ki, akwai wani taimako da zan iya baki? Za'im ya faɗa yana mai gyara wutar da ke gabansu. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon shi. Abu ɗaya na iya tunowa shine duk lokacin da wannan ciwo ya tashi, ina illata duk wani namiji da ke kusa da ni, daga haka in na ce zan ƙara wani abu ba shakka ƙarya zan faɗa. Shiru Za'im yayi yana mai jinjina maganar domin maganar ta abar dubawa ce. Sun ɗan taɓa fira kafin su kashe wutar gabansu su fara bacci. Tsintar kanshi a cikin wani baƙin jeji mai ɗauke da dogayen bishiyoyi masu matuƙar tashi da kuma ban tsoro. Bishiyoyi sun kasance ba su da ganye a jikinsu. Sunan shi da ya ji ana kira ne ya saka shi juyawa da sauri, amma wayan bai ga kowa ba. Wata mahaukaciyar dariya aka ɓaɓɓake da ita tamkar ba za a daina ba. Wurin ne ya ɗauki girgiza, wata ƙaramar guguwa ta tashi. Magana aka fara cikin muryoyi mabambanta. Ba mu so bayyana maka kanmu a wannan lokaci ba, amma mun fuskanci dole ne sai mun yi gaggawar dakatar da kai daga abin da kake niyyar aiwatarwa. Ka fita daga harkar Zoha, ka yi nesa da ita, kada ka sake wani abu da ya sake haɗa ku, domin hakan daidai yake da ka rasa rayuwarka. Ana dakatawa da maganar Za'im ya jiyo ihun Zoha cikin damuwa. Bai yi wani dogon tunani ba ya kutsa kanshi cikin jejin. Tsintar kanshi ya yi dab da wani ƙaton rami wanda baka ganin farkon shi bare ƙarshen shi. Ihun Zoha ya jiyo ciki tana neman taimako. Kafin wani yunƙuri ji yayi wani hannu ya zagayo ta bayan shi ya tura shi cikin ramin. Bakin shi ɗauke da ambaton Allah ya miƙe zaune sakamakon wannan mummunan mafarki da yayi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me ke faruwa da ni haka? Tunda nake na fara irin wannan mafarki, ko dai ana ƙoƙarin nusar da ni wani abu ne? Zoha ta faɗo mashi a rai. Da sauri ya kalli gefen da Zoha take, amma wayan babu ita. A firgice ya miƙe yana mai ƙwala mata kira duk da duhun daren nan gari bai ƙara wayewa ba. Shiru babu Zoha, babu dalilin ta, don haka a gigice ya nausa cikin jejin yana neman ta. Su Manahil na kwance a wurin tsayin lokaci kafin su farka sakamakon wata matsananciyar yunwa da ta tayar da su. Barci kamar barcin mutuwa, anya kuwa wannan kogon akwai alkhairi a cikin shi, cewar Rizwana. Ni fa na fi tunanin wannan barcin da muka yi anya ba wani tsafaffen bacci ba ne aka samu, Rashad ya faɗa. Ku bar waɗannan maganganu domin yunwa cikin mu na dab da hallaka mu, cewar Maisara. Amma kana ganin cikin kogon nan za mu iya samun wani abu da za mu saka cikin cikin mu? Tun fa muka shigo wurin nan babu abin da muka ci karo da shi sai har kuwa yanzu, Manahil ta faɗa. Mu ƙarasa gaba ko za mu samu abin da za mu saka ma bakin mu, Rizwana ya faɗa. Ita da Ra'id ne suka yi gaba tamkar waɗanda suka san hanya, babu yanda sauran suka iya haka suka taka musu baya. Babban abin da zai baka mamaki shine ginin wurin zanen wasu irin maridai ne masu ɗauke da fuka-fukai a gadon bayansu. Wasunsu kuma wasu irin halittu ne masu ɗauke da fuka-fukai da makamai ɗauke a hannayensu. Kuna ganin abin da nake gani kuwa?
Manahil ta faɗa. Sista, kin ga wani zane kamar na taɓa yayi motsi? Rizwana ta faɗa. Mu dai kada ki taɓa, ki jagwalo mana masifa da za ta halaka mu, cewar Ridwana. Ni kuma abin da nake gani hanya ba zai samu ba har sai mun taɓa zanen nan za mu samu hanya, domin in kuka duba irin girin nan irin na zamanin da ne. Su kuwa mutanen da suna yin hanya ne a inda baka tsammanin zaka ga kamar babu komai wurin, amma da ka taɓa zaka ji ƙofa ta buɗe. Mai Sara ya faɗa. Shiru ne ya gifta a wurin kafin su samu damar magana. Tsoro nake ji, domin jikina ya bani muna taɓa ginin nan wani mummunan al'amari zai faru da mu. Abin da ya fi shine mu taɓa waɗannan ƙananun ƙofofin masu kama da alkaki mu ga in za mu samu hanya, Ra'id ya faɗa. Abin da ba sani ba shine tuni Ridwana ta shafa zanen wata aljana mai ɗauke da fuka-fukai. Babu zato babu tsammani sai gani suka yi bangon wurin na ɓamɓara da kanshi alamun wani abu zai fito. Mun shiga uku, a cikin kuwa ya taɓa wani zane a wurin nan? Mai Sara ya faɗa a firgice. Yanzu na ga Ridwana na shafo bangon nan, babu shakka ita ce wadda ta jagalo mana wannan masifa. Ridwana ta ƙarasa magana tana mai ja da baya. A hankali aljana ta fito daga cikin bango tana mai yawo a sararin samaniya. Ganin wannan al'amari tamkar a mafarki ya saka su gigicewa suna ja da baya. Tun tsayewa da dariya aljana ta yi tana mai tumɓuke fuska. Yau kimanin shekaru 66 da watanni 3 da shafe mu cikin bangon nan. Wane mai rabon wahala ne ya yi sanadin taɓo ni? Jin abin da aljanar ta faɗa ne ya saka su fara ja da baya suna neman wurin tsira. Cikin rashin sa'a Rizwana ta taɓo wani ƙaramin rami da hannunta kafin su ankara ƙasar da ke wurin ta fara zagayewa tana rurrugujewa. Miƙewa da za su yi sai ji suka yi sun yi ƙasa a wajen. A hankali ya fara ƙoƙarin buɗe idanuwan shi, sai dai kanshi da ya ji tamkar zai tarwatse ne ya saka shi rufe idanuwan shi da sauri. An ɗauki lokaci kafin ya buɗe idanuwan shi yana mai bin inda suke da kallo. ‘Yan uwan shi ya gani gefen shi, nan ya ji hankalin shi ya kwanta. A hankali abin da ya faru jiya ya riƙa dawo mishi ɗaya bayan ɗaya. Saurin miƙewa ya yi zaune yana bubbuga Ra'id da ke kusa da shi. A lokaci ɗaya suka farka da wani irin matsanancin ciwon kai sakamakon faɗowar da suka yi da kawunansu suka bugu. Ina muke a nan? Ko dai wani sabon shafin bala'in ne ya faɗo mana? Cewar Ridwana tana mai shafa gumin da ke jiƙa mata fuska. Kamar fa mun yi mugun gudun gara mun faɗa gidan zago, domin nan ɗin ma ba mai tabbacin mun tsira. Rashdan ya faɗa. Duk Ridwana ke ce kika ja mana wannan masifar, ki duba ki ga idan muka tsinci kanmu anya ba gidan 'yan yankan kai ba ne muka saka faɗawa. Haba Ridwana, bakin ki ya riƙa furta alkhairi mana, in muka faɗa gidan 'yan yankan kai ai mun shiga uku, dan na san ba za mu taɓa fita ba. Malai ta faɗa tare da miƙewa. Tunda nan Allah ya ƙaddara mu da faɗowa, kamata ya yi mu tashi mu samu abin da za mu saka cikin cikinmu ko da ruwa ne. Mai Sara ya faɗa yana mai sake duddubawa. Kogo ne wanda ƙofofin shi sun kasu kashi-kashi. Ta ko'ina ƙofa ce wadda baka da masaniyar inda za ta ɓulla da kai. Alamu sun nuna fa babu wani abin da za mu samu cikin kogon nan in ban da wahala da baƙar yunwa. Ridwana ta faɗa tana mai dafa cikinta da ke jin tamkar an kwashe mata komai. Anya ba ta cikin ƙofofin nan za mu bi ba mu ga me za mu samu? Ridwana ta faɗa. Ina, ba za mu shiga a cikin ƙofofin nan ba don ba mu san me ke ciki ba. Kada mu sake faɗa cikin halin da muka fito. Dole ne, Ra'id ya faɗa. Dole ne mu ɗauki kasada saboda sai mun bi hanyar nan mai sannan za mu iya fita zuwa wajen ko za mu fita daga cikin kogon nan ko mun rintsi. Babu yadda suka iya, haka kowa ya na'am da maganar Mai Sara da cewa dole su fita daga cikin wannan kogo ko da za su rasa rayuwarsu in dai wasu sun tsira da sauƙi. Duk tafiyar da suke ganin sun fara fita daga kogon nan suka ji tozali da ƙaramar hanyar da dole ita ce wadda za a wuce ta cikinta, ita ma sai dai mutum ɗaya ya riƙa wucewa. Kafin su fara fita daga gidan tuni ƙananan halittu masu matuƙar ban tsoro ga ƙaton kai sun fara fiffitowa daga waɗannan ƙofofi da ke cikin bango suna yo kansu Manahil da ke tsaitsaye suna shawarar wanda zai fara fita. In muka tsaya muna iya halaka a wurin nan, don haka ku yi gaggawar fita a wannan hanyar. Mai Sara ya faɗa yana mai tura Rizwana har ta fice. Haka suka riƙa da ɗaya-ɗaya kafin dabbobin nan su ƙaraso inda suke. Ganin sun bayyana a dokar daji ya saka su miƙewa suka cigaba da tsala gudu har sai da suka kai sun zube suna mayar da numfashi da ƙyar. Nan Allah ya nufe mu da bayyana, Ubangiji mun gode maka. Ridwana ya faɗa a wahale. Shiru kake ji don kowa ta kanshi yake, yunwar da ke addabar su kaɗai ta ishe ta kai su lafira. Mazan ne suka yi ƙarfin halin miƙewa suka samo masu ‘'ya'yan itatuwa suka sha, nan hankalinsu ya fara dawowa jikinsu. Sallolin da ake bin su suka rama duk da jikinsu babu ƙwari, haka suka kwanta nan suka mayar da numfashi, abin duniya ya taru ya yi musu yawa. Da gaban iyayenmu muke, da yanzu muna can cikin kwanciyar hankali da lumana, da duk wannan abubuwan ba su faru a gare mu ba. Rizwana, ba ke kaɗai ba hatta ni ina nadamar saka ƙafa da na yi na baro gaban iyayena. Maisara, duk kai ne ka jaza mana faɗawa cikin wannan halin. Jin abin da Rashdan ya faɗa, nan Maisara ya hasala ya miƙe a fusace. Kada ka faɗa min maganar banza, na yi maka tilas ne ka biyo ni, ko ɗaure ka na yi a ƙafa na ce sai ka biyo ni, ko ka rufe mani baki ko jikinka ya gaya maka. Maisara ya ƙarasa maganar tamkar zai daki Rashdan. Shi ma Rashdan ɗin a matuƙar fusace ya miƙe. Na faɗa na sake faɗa, kai ne ka jefa mu cikin wannan hali da muke ciki. Da na san haka za ta faru, da ban yi gigin biyo ka ba. Rufe bakin Rashdan ke da wuya Maisara ya ɗauke shi da mari yana ƙoƙarin bugun shi. Ra'id suka tsinkayi Ra'id ya rirriƙe shi cike da tashin hankali. Har ni za ka ɗaga hannu ka tsinka ma mari, to yau ko ni komi ya zo ƙarshe. Duk wata biyayya da nake maka na daina, Rashdan ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da aka yi mishi. Ganin kokowa na ƙoƙarin tsirkewa a tsakaninsu ya saka Manahil shiga tsakaninsu tana kuka. Kafin ku kashe kawunanku, ni ya kamata ku fara kashewa. Ku kashe ni na ce, ta faɗa cikin ƙaraji. Dariya suka ji an ɓarke da ita wadda ta haddasa ma wurin girgiza tamkar zai kife. Ba shiri suka dunƙule wuri ɗaya tare da toshe kunnuwansu. Ba su suka isa wurin bokan ba sai da suka share tafiya mai dogon zango wadda ta wahalar da su. Turai, in dai za mu zo wurin bokan nan sai mun wahala, tamkar rayukanmu za su fita. Biba ta faɗa a wahale. Yo ke Biba, in ban da abinki, duk abin da aka wahala a kan shi ya fi daraja. Bokan nan fa sanin kanki ne ba irin ƙananun bokayen nan ba ne. Ke shaida ce aikin shi kamar yankan wuƙa haka yake. Dan kin ga zahiri akan Huzaifa, ki duba lokaci baya ko ƙaunar ganin ki bai yi, amma haka Gagarabadau ya saƙalo miki zuciyar shi, sai da ya kawo kanshi kika mallake shi a hannunki. Turai ta faɗa. Ai shi ne ma ya saka ni sake amana da aikin wannan bokar, don haka ko da zan yi yawo tsirara ba zan taɓa bari yarinyar nan ta yi rayuwa cikin gidana ba. Huzaifa nawa ne ni ɗaya, shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata, domin na san al'amarin ki babu wasa a ciki. Ke ɗin annoba ce, in dai wurin nema ne za mu iya bayar da komi. Ganin sun iso bakin bukkar boka ne ya saka su kama bakin su suka yi shiru. Da baya-baya suka shigo cikin bukkar. Mummunan mutum ne zaune saman buzu ya hau ɓaɓɓaka dariya. La'anunku, la'anannu mabiya ɓata har kun ƙaraso? Ran Gagarabadau ya daɗe. Mun iso wurinka domin kai mai share mana hawaye ne, duk wani kuka namu wurinka muke kawo shi. Kai ne maganin kukanmu. Wa iyazu billah. Turai ta faɗa cikin girmamawa. Dariya tuntsire da ita domin ko cikin masu zuwa wurin shi ya san Turai ta fi su hatsabibanci, amma abin da ya jagula mishi lissafi shine tun kafin zuwan su aljanu sun sanar da shi, amma har kuwa yanzu bai san takamaiman abin da ya kawo su ba. Abin ya ɗaure mishi kai domin kafin mutum ya zo wurin shi aljanu sun binciko ainihin abin da ke tafe da mutum, suna zuwa suke faɗa wa Gagarabadau, amma yau sai gashi su da kansu duhu suke gani sun kasa sanar da shi abin da ke tafe da su Biba. Ganin Gagarabadau ya yi shiru ya saka Turai fara magana, na san kafin zuwan mu ka san abin da ke tafe da mu. Boka, a taimake mu, in ma na barin duniya ne muna so. Tuntsirewa da dariya, alamu sun nuna babu nasara a cikin al'amarinku domin duhu nake gani. Hankulansu sun tashi sakamakon jin abin da boka ya faɗa. Nan Biba ta kwashe kaf abin da ya faru ta faɗa mishi. Kin biyu dole a yi ɗaya. Ko dai yarinyar nan da mijinki ya kawo ba mutum ba ce, ko kuma tana da alaƙa da wata ƙungiyar asiri. Jin abin da bokan ya faɗa ya saka Biba sake rikicewa.
Kana nufin zaune nake da muguwa a cikin gidana? Ina, ba zai yiwu ba, dole ne a ɗauke mini babban mataki a kanta. Wata ƙwarya ya ɗaga ya ɗauko mata wani ƙullin magani. Ungwanan, ki tabbatar kin zuba wannan maganin a inda za ta tsallaka. Muddin kika kuskura mijinki ya tsallaka wancan maganin, kashinki ya bushe. Ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Boka, me amfanin maganin? Kafin in zuba shi yana da kyau in sani. Tsawar da boka ya daka mata ce ta saka su dunƙulewa wuri ɗaya ita da Turai. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu.